Na uku, gudanar da yin auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiyya. Yau in aka tashi yin aure, aure ake irin na al'ada, aure ake irin na 'yan boko, aure ake irin na Kiristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiyya, ya kuma haifar da 'ya'ya marasa tarbiyya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada ko auren 'yan boko ko kuma auren waɗanda suke 'yan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo Kiristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai a ƙi tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzon shi suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada, ko a tsara zaman auren a bisa boko, ko kuma a je a kwaikwayo al'adu na Kiristoci da Yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiyya a yau. Allah ya kyauta.